Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo namu yau, insha Allahu za mu yi magana akan yadda za ku yi wato depositing na Catizen. Kamar yadda aka sani, Catizen dai ɗaya ne daga cikin project wanda ta fashe a wannan wata na September. Wanda idan ba ku manta ba, a ranar 13 ga wata suka ba da dama, ko in ce suka yi snapshot, yayin da suka gama allocation suka ba wa kowa damar samun adadin abin da zai samu. A yanzu haka sun buɗe damar da kowa zai shiga ya yi depositing, wato ya sanya address ɗinsa na exchanger sa, wanda da zarar an tashi lokacin listing ya yi, sai dai kai tsaye a tura masa zuwa cikin exchanger sa. Da haka wannan bidiyo a tsaya a kalle tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a shigar wato address ɗin, gudun kar a yi kuskure. Da haka yanzu za mu shiga cikin Catizen ɗinmu kamar yadda kuke gani. Amma kafin mu nuna muku, idan baka yi subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to kai like na bidiyon nan kuma kai sharing domin wasu amfana. Kamar yadda kuke gani, nan shine cikin Catizen. Za mu danna nan inda aka rubuta play kamar yadda aka saba. Bayan ka danna inda aka rubuta play ɗin nan, sai ka ɗan jira kaɗan. Idan ya gama, zai buɗe maka ciki kamar yadda kake gani. To daga nan zai kawo ka cikin sa, shine wato wannan wurin kamar yadda kuke gani. To sai ka jira zai buɗe maka kamar dai haka kamar yadda aka saba. To daga nan sai ka shiga nan inda aka rubuta wato airdrop. To ga shi nan wannan waje da aka rubuta airdrop nan kenan, sai ka danna wannan. Bayan ka danna wannan alama, sai ka ɗan jira kaɗan, daga nan za ta fara searching.
Comment vas-tu?
Bayan ta gama search, za ta kawo maka nan. A nan za ka ga adadin abin da kake da shi.
Comment vas-tu?
Sai ka zo daga ƙasa, sai ka danna inda aka rubuta deposit exchange.
شكرا.
Exchange, sai ka danna. Bayan ka danna kamar haka.
Comment vas-tu?
Bayan ka danna deposit exchange, zai kawo ka nan wurin kamar yadda kake gani. To da zarar ya kawo ka, waɗannan su ne jerin abubuwan da za ka iya, ko in ce exchanges da za ka iya amfani da su wajen withdraw na airdrop ɗinka. Na farko akwai Binance, na biyu akwai OKX, na uku akwai Bybit, na huɗu akwai Bitget, sannan akwai Gate.io, akwai KuCoin, akwai HD, akwai gata nan dai duka. Sannan idan ma daga nan za ka yi, wato shi wallet ba su ba da dama ba yanzu, sai bayan an yi listing kenan. Ga nan sun ce available after listing, sai an yi listing kenan. Saboda haka a cikin waɗannan dai sai ka zaɓi wadda ka ga ta fi maka sauƙi. Domin yanzu za mu yi amfani da Bybit ne. Saboda haka za mu danna kan Bybit, kun ga mun zaɓi Bybit kenan. Sannan sai mu danna continue kamar yadda kuke gani. To da zarar mun yi haka, zai kawo mu nan, sai mu je mu kwafo UID na Bybit ɗinmu, sannan mu kwafo address ɗinmu, wato CATI address ɗinmu, sai kuma mu nemo memo shi ma duka mu kwafo. Da haka yanzu waɗanda suka zaɓi Binance ko wanda suka zaɓi OKX, haka za su yi. Sai mu shiga nan wurin. Amma kafin nan, bari in ɗan sake koma nuna muku wani abu. Misali, idan muka koma ciki, idan Binance muka zaɓa, so idan muka danna, to ita ma kun ga kamar yadda aka yi na Bybit haka ne, akwai UID, akwai address, akwai kuma memo. Haka zalika idan ma ba Binance ba ce, idan OKX ce, kusan duka yawanci haka suke.
Merci beaucoup.
Su ma akwai UID kowacce dai.
مرحبا.
So idan Bybit ce, idan Bitget ce, ita ma idan muka yi haka za mu ga ita kuma kun ga iya UID ne sai address.
Merci beaucoup.
Wanda suka zaɓi Bybit shi ne za mu nuna yanzu. Amma duk kusan yadda aka ɗauko ko in ce haka yake, musamman address ɗin ma. To yanzu za mu fita, sai mu koma cikin wato exchanger mu na Bybit wanda da ita za mu yi amfani. Ga shi mun shigo cikin exchanger mu na Bybit kamar yadda kuke gani. Sai mu ɗan jira kaɗan ta ɗan gama wato buɗewa. Bayan mun jira, sai mu shigo ɓangaren wato wannan wurin, ga shi nan, sai mu danna wannan wurin. Bayan mun danna wannan wurin, sai mu zo ga UID ɗinmu, sai mu yi copy ɗinsa. Idan muka yi copy ɗinsa, sai mu ƙara komowa. Idan muka komo, sai mu zo sai mu yi pasting ɗinsa a nan wurin.
Comment vas-tu?
To ga shi mun yi pasting ɗinsa.
你好。
Yanzu sai mu je mu kwafo address ɗinmu. Shi kuma address, idan za ku kwafe shi, bayan ka dawo home na exchanger taka, sai ka zo ka shiga nan inda aka rubuta asset, sai mu danna kamar haka. Bacin mun danna, sai mu zo nan inda aka rubuta depositing, sai mu danna. Bayan mun danna, sai mu zo inda aka rubuta deposit crypto, sai mu danna shi kamar haka. Daga nan zai kawo mana wannan wuri da kuke gani, sai mu danna wannan wuri, sai mu yi searching sunan Catizen ɗin ko wani sunan shi Cati kamar haka. Za mu gan shi Cati, sannan a jikinsa sai mu duba da ƙasa, za a rubuta Catizen, to sai mu danna shi kamar haka. To da zarar mun danna, zai kawo mana nan, sai mu danna done. Bayan mun danna done, idan ya buɗe zai kawo mana nan da muke gani, to sai mu danna wannan alamar, wato mu yi copy. Gashi nan mun yi copy. Yanzu sai mu ƙara komawa cikin Catizen ɗinmu kamar haka, sai mu yi pasting address ɗinmu a nan wurin.
你好。
Pasting address ɗinmu, gashi nan. Sai memo, sai mu komo shi dai nan ɗin dai again, sai mu yi copy memo. Wannan lambobin su ne memo, su ne demo, su ne tag, su ne comment, su ne remark, su ne note. Duka a wani abubuwan za ku ga ba memo za a rubuta ba, amma dai su ne. Ka tabbatar ka kwafe su daidai. Sai mu zo sai mu saka su suma a nan wurin.
Haka sai mu saka su. Yawwa, yanzu bayan ka tabbatar ka sa komai daidai, sai ka danna nan da aka rubuta send, sai ka danna kamar haka. Yawwa, bayan ka danna shi kamar haka, za ka ga ya kawo maka haka, suna nufin ka yi confirming abin da ka shigar daidai ne. Kuma sannan exchanger in ka tabbatar ka yi KYC kafin ma ka zo ka yi wannan abun.
شكرا.
你好。
Da ka confirm ka yi komai, sai ka sa confirm. Daga nan zai kawo maka nan, zai sa ma confirming successfully.
Comment vas-tu?
Gashi nan kaza da kaza, zai yi depositing ranar 20 ga
شكرا.
أهلا.
watan September, ga lokaci da sauransu. To wannan dai shi ne yanda za ku yi depositing na
شكرا. مرحبا.
多謝。
Catizen ɗinku a cikin exchanger naku. To da fatan an fahimta. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.
Merci beaucoup.